Mini kai shine tun da aka ce Dr. Dini ne zai dinga kula da mama, har yau ne bai taɓa zuwa ba, sai dai kullum. Abin da ya ɗaure mini kai, ni dai ban taɓa ganin Dr. Dinin nan ba, har yau dai bai taɓa zuwa ba, sai dai kullum likitoci su zo su duba ta. Tambayar da nake wa kaina kuwa ita ce, to ko dai a cikin likitocin nan ne Dr. Dinin ɗin yake? To ni dai ban sani ba, ban taɓa tambayar kowa ba saboda bani da kwaramniya sosai. Na miƙe na fita waje domin na ɗan miƙe ƙafafuna saboda na gaji da zama a wuri ɗaya. Ga jama'a 'yan dubiya nan suna ta zuwa saboda yamma ta yi dama, kuma lokacin ziyara kenan da ake lokacin ziyarar mara lafiya daga ƙarfe 4 zuwa 6. Cikin nutsuwa nake tafiya ta har na zagaya bakin ɗakunan baki ɗaya. Ɗan daji ne kaɗan wanda yake da fulawoyi a gefe. Ina hangen wajen da zan zauna, na hango wasu kujeru guda biyu na roba masu kalar koraye, girin kenan. Cikin farin ciki na je na zauna a ɗaya daga wurin, na ɗora ƙafata ɗaya akan ɗayar. Ɗan littafin da ke hannuna mai suna Love Science shi kai shi na buɗe nake karantawa. Ni kaina na san na samu awa ɗaya a wurin har da mintuna a zaune. Sai dai kuwa idan na yi inda na yi nisa a karatu ne, na ɗan dago kaina na kalli cikin asibitin don na ga me ke faruwa a asibitin. Nobel ne mai cike da kalaman soyayya nake karantawa wanda ke sa jiki ya yi laushi. Sannan kawai sai na je nan take kuwa ina soyayya, ina a cikin wani irin filin na musamman. Haka zalika na ci gaba da kasancewa duk wanda yake da saurayi yana jin wani yanayi mai kama da na Alhaji Nura. Sai kuma abu ɗaya da ya ɗan bambanta da nawa shine a cikin littafin da shi yana da wasa, ko da yake ban san Alhaji Nura ba, ko daidai bai daidai da wata kalma ɗaya ma da yake buƙata yake son kalma ɗaya da sauran yake faɗa wa yarinya. Na yi saurin limshe ido na wai nema ina kwaikwayon ta cikin littafin, sai kawai na ji magana. Na je ɗakin da aka ce mini, na je ɗaki aka ce min kin fita tun ɗazu, na fito neman ki amma ban samu damar ganin ki ba sai yanzu. Wannan magana ita ta sa na saurin buɗe idanuna. Alhaji Nura na gani a tsaye. Na yi saurin janye mayafina, na gyara lulluɓe na sosai, na ɗauki kafata ɗaya daga kujerar na miƙa masa, na jatawa gefe ɗaya. Maimakon na zauna sai na ɗan risina na gaida shi, ya amsa mini sannan ya ja kujera ya zauna. Kyau ya ƙara min ba kaɗan ba, ballanta na shigar da ya ta ƙara masa kyau sosai. Koriyar shadda ce mai gajeren hannu a jikinsa, ita ma rigar iya gwiwa ce, za mu iya cewa dai ɗinkin Kwankwaso ne. Abin ya yi ba kaɗan ba, babbar riga ne wadda da wando ne kawai dai. Haka zalika, Rumana kika ce sunan ki ko? Ya faɗi haka a nitse. Kwanan mu nawa ne a tare? Amma sai ki dinga ce min, sai ka dinga ce min wata ke kamar wata ƴarka ta fari. Ya wani ɗan murmushi, abin da ban taɓa gani yayi ba kenan. Nan take murmushin da yannan ya ƙara ma fuskarsa su kyau. To shi kenan, daga yau a riƙe sunan. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko wasu abu gudi-gudi, alewa ne guda biyu, ya miko mini ɗaya. Ga tsaraba na kawo miki. Na miƙa hannu na karɓa tare da cewa Allah saka da alkhairi. Ya yi ɗan murmushi, muka yi shiru baki ɗaya na tsawon mintuna 2, sai kawai na ga ya miƙo mini hannu. Mu ga littafin nan naki ko zan iya karantawa. Na yi alamun zan rufe inda na tsaya domin kar ka rufe mini don Allah. Na kalle shi sosai cikin idanuwa na, ko ban isa karantawa ba ne? Ni fa ban ce ba. Na miƙa masa har da risinawa alamar girmamawa. Na san ni kaina zan ji kunyar wajen da nake idan ya karanta. Wannan ne yasa na ja mayafi na rufe fuskata ina kallon sa ta cikin mayafi na. Ya kalle ni ya girgiza kai. Kada ki tunanin abin da kika gani a cikin littafin nan zai yiwu, wallahi ba ki sani. Life is change any moment again, life is like a shadow. Ya ɗan yi shiru tare da dafa kanshi da hannuwansa duka biyu. Rumana, kada ki yaudari kanki da abubuwan da kika gani a cikin wannan littafin, ko da kuwa na Hausa ne bare kuma na Turanci, saboda ina so ki sani sometime wani soyayyan yana zuwa wani irin yanayi. Yayin da wani yana wani irin matsanancin soyayya da zuciyarsa baki ɗaya, wani kuma abu ne mai wuya a gare shi, yayin da wani kuma baya iya yi. Aka rubuta littafi ne saboda nishaɗantarwa da faɗakarwa, yayin da wani gefe aka rubuta littafi ne saboda koyarwa da sanin mai duniya ke ciki. Wani kuma akan yi shi ne saboda nishaɗantarwa da faɗakarwa, kyakkyawan zato ga rayuwa da kuma gyara kuskure a ciki.
Babu abin da labarin littafi bai kunsa ba, wani ana yi don gyara kurakuran da muke yi, wani ana yi domin sanarwa ga abubuwan da ba a sani ba. Ya sake yin shiru tare da mai da numfashi. Ummu, kina da wani abin da kike so, kina da wani wanda kike so ne? Na girgiza kaina cikin mayafi na, nema haka ba ni da wadda nake so nema, ni kaɗai nake so na gama rayuwata har na mutu. Na dan zame mayafi na a hankali, na fito da fuskata, na kalle shi sosai. Alhaji, saboda me kace haka? Bai bani amsa ba, sai ya daga kansa da ya sama, sannan na ga ya gyara zama sosai. Kansa ya dan kwantar a bayan kujeran kamar mai karanto wani abu daga sama sama. Sam sai na ji Alhaji Nura yake bayani. Nan take kuma sai na ji zuciyata ta karya, ma'ana tausayin shi lokacin da na ji ya sauka a zuciyata. Ɗagowa kawai ya kalle ni, na ga idanunsa sun yi ja tamkar menene, wai wannan kan menene ne, hauka ne ko sakarci? Ni ma kawai sai na ji hawaye sun fara zubowa a kumatuna. Ya zaro ido, Rumana, tausaya min da kike ne yasa har kike wannan yanayi? Kin san rayuwata ko kuma kin ji labari ne a gari? Ban iya bashi amsa ba, sai dai kawai daga kaina da na yi na juyar da kaina gefen kujera. Na rasa ma me zan ce masa. Miƙewa ya zagayo inda na bayana, ya dafa kujeran da nake kai da hannunsa duka biyu. Ni yanzu na zama malami a harkar rayuwar duniya, saboda tun ina ɗan ƙarami na riga na yaye kaina daga cikin ɗalibai. Umma, ina so in sanar da ke wata magana wadda take damuna. Dr. Din, Dr. Din, Dr. Din, abin da muka ji ana faɗa kenan daga bayanmu. Na yi saurin waigowa kawai domin na ga waye ne wannan Dr. Din ɗin wadda yake zuwa ya duba mamata. Abin mamaki ban ga kowa ba sai mai kwalawa Dr. Din kira. Amma ina kallo ya iso da gudu wajenmu. Yana isowa na ga yarinsa na cikin girmamawa da girmama. Duk matan nan da take ɗaki na 10, ɗaki na 3, ga ta can a kwance ta faɗi, wai wajen zuwa ban ɗaki ne, ‘yan hanjinta baki ɗaya sun zubo ƙasa. Wayo Allah, wai wacce wai ma tukun wacce daga ciki, ta wani ɗaki? Ta ɗakin sarakai, amenity room, wacce aka yi wa aikin yan hanji, mamata. Na faɗi haka da ƙarfi, ya go kalle ni. Eh dokta, maman su wannan yarinya. Ban ƙara tsayawa sauraron komai ba, kawai na ruga a guje inda Alhaji Nura ya sa yana kwala min kira. Ko waigowa ban yi ba, wani ihu da na saka sakamakon wani abin da na ji ya shige min kafata. A lokaci guda kuwa na yi baya na yi ɗaiɗai. Sauri suka iso inda nake, wadda ban ma iya shaida menene ya shige min kafar tawa ba, saboda jini ya riga gama ɓata min kafa baki ɗaya. Cikin hanzari ya kama kafar tawa, sai gashi wani irin yanayi, ga jinin da yake zuba, subhanallah, kwalba ce ta yanke. Da haka kawai sai na ji ya cizge ta da ƙarfinsa. Wani uban ihu na sa tare da wawuyar takuma da na masa, na riƙe shi gam. Wani irin farin hankicin na ga ya ciro da tawul tare da ɗaure min kafa daga aljihunsa, ya ninke ɗaure kafata, amma ina, jinin nan bai tsaya ba, kafata ta ɓace. Cikin saƙon 2 hankicin ɗin ya ɓace. Cikin rawar jiki ya zame ɗan kwalin da ke kaina, ya ninka ya ƙara ɗaure min kafa. Ni kaina na manta a wani irin yanayi ne, na manta kuma a jikinsa nake kwance. Haka kawai nake ya ɗan so ne yana kiran sannu. Na kalle shi, gumi ne ke fitowa kawai daga fuskar shi. Kai, in samu kujera da Allah a ɗauke ta. Kai kawai ya gama rami ya da ita gaban tiyata. Idan an na gama da mamansu, a shigar mini da ita ɗakin ɗinki, wajen nan ya yi rami sosai. Jin ya ambaci mamata ne na ya sauri na miƙe, saboda na ji ciwon nan ma ya gushe kwata-kwata. Ina ji yana kirana, amma ina, har na nufi ɗakin mu. Sai dai kuma me, a take na ji kafata ta wani irin yanayi, gashi har na kusa zuwa ɗaki. Kuka nake yana kiran mamata. Jin haka ya sa mutane suka fito da sauri har da 'yan ɗakin mu. Nan na samu na riƙe, aka riƙe ni, wanda tuni Alhaji Nura ya shige ɗaki wajen mamata inda aka hana mu shiga. Ko me yasa ake hana mutane shiga sai Allah. Ba zan iya auna lokacin da aka ɗauka ba, kawai dai na ga ma'aikatan asibitin sun cika ƙofar ɗakin namu, ga kuma gadon nan da aka turo marasa lafiya. Ai da gudu aka fito da mamata kwance daga kan gadon nan male-male, ko motsi ba ta yi. An saka wani zanin asibiti mai ruwan bula an lulluɓe ta da ita, wato light blue. Su ma likitocin nan suna biye da su da sauri, amma sai Alhaji Nura ne ke Alhaji Nura ya tambaya, "Ina Romana?" Ban amsa ba, amma fa waɗanda suke tare da ni sun bashi amsa, gani nan. Bai ƙara magana ba, kawai ya juya kujeran nan. Gani nan, gabana ya duba, ya ba da umarnin a ɗora ni a saman gadon wannan kujera a kai ni ɗakin tiyata. Kafin ya juya da bayar kuwa, wani Wadda ban san shi ba, jin mugun ciwo da raɗaɗi da zogi da ya kama ni ne sai da na samu kimanin minti 20 zaune a ƙofar ɗakin tiyatan, amma cikin kuka nake. Sai kuwa gashi ya zamana hakan zauna biyu, ga mamana ga kuwa nawa wadda nake ji wadda yake neman rikita min kwakwalwata. A taƙaice dai ba mu kalli agogo ba, na san dai mun yi awa 2 a wannan waje, sannan muka ji alamun gadon nan da ake turawa wadda yake farkar wadda yake faɗarwa, wai gadon nan da yake fadarwa da mutane baki ɗaya, wadda na saka masa suna makarar asibiti. Layi guda likitocin nan suka fito, amma ban ga Alhaji Nura ba, duk da dai dama shi ba zan kira shi da likita ba, tun da dai ban ga alamar haka ba. Mamaki da Alhaji ne suka sauka mini a lokaci ɗaya da na ga Alhaji Nura ya fito daga cikin asibitin da kayan likitoci a jikinsa, wasu koraye ne, yana bayar da umarni ga likitocin da suke gabansa su kula da mamata sosai kafin ya fito. A lokacin aka shiga da ni, mutum biyu suka rage mu na samu a ɗakin, sai na ga leburori biyu da suke zaune sun tura kujeran da nake kai, ina zub da hawaye. Amma a ƙofar ɗakin da za mu shiga sai na ga an rubuta ƙaramar tiyata da harshen Turanci. Allah sarki, ni kaina na san ba zan iya taka kafata da kaina ba, balle na kwantar da kaina akan gadon da ke gabana. Leburorin nan ne suka yunkura za su ɗauke ni, sai na ji yana magana, "Ku tsaya, ku tsaya." Abin da na ji ya ce kenan shine kawai na ganni da kanshi ya zo ya ɗauke ni, take ɗora ni akan gadon ya kwantar da ni, sannan ya ɗauko wani allura da wani zane bula ya rufe min jikina, inda ya fara kwance ɗaurin da ya mini a kafata da wannan hankicin da ɗan kwali na. Wani azababben zafi da na ji ne na sa ƙara, "Zafi, zafi, wayyo Allah, wayyo Allah, kafata za ta cire." Ihu nake sosai, suka dinga zairawa sannu sannu a hankali. Ban ji dai abin da ya ce ba, sai dai kawai na ga ya sake kafan ne ya dawo gefen kaina, wani kuma ya ci gaba da aiki sannu sannu, hannunsa ya aza yana shafa gashin kaina alamar lallashi tamkar karamar yarinya. Sai kawai na je na cewa, "Sorry, sorry my lovely sister, sorry my lovely sister, I am feeling something. Ke kika ji ciwon, amma ni nake jin zafin. Idan ba a dinke ba yanzu to za ta iya yi miki zami, za ta zama miki babbar matsala, ciwon zai dame ki tun da dai wajen nan ya yanku sosai saboda babu kyan gani. Dokta, a yi mata allura mana." Dole dama za a yi mata allura tun da wajen awa 3 da jin ciwon nan, ka san kuwa ya mata tsami yanzu. Ina ji ina gani aka ɗauko wasu allurai guda biyu, ɗaya na ji an saka mini ita a tafin kafar ɗin, ɗaya kuma aka zagayo kogona. Nan ne fa ji ya ce a bashi, ina ji ya tsikara mini ita a gogona. A nan ne na ɗan matsa jikina alamar zafi. Ki haƙuri, ki saki jikinki, kada ta miki ciwo. Nan yadda ya umarce ni, sannan na ga ya ɗago kai ya kalle ni ta cikin gilashin idanunsa, ya ƙara yi min kyau fuskan nan nashi sosai ba kaɗan ba. Da ciwo ko? Ya faɗi haka yana mini murmushi, sannan nema na ɗan yi ƙaramin murmushi, ka hankici zai goga min gumin da ke fuska ta haɗe da hawaye, ga ciwo ga kunya. Sai kawai na kawar da kaina gefe guda, ina ji ana tattaɓa min kafata amma babu zafi ko kaɗan, wadda zafin ɗin kaɗan kaɗan nake ji. Muna haɗa ido da mai wannan aikin ɗin a kafar tawa, Dr. Nura ne, saboda yanzu zuciyata ta amince da cewar likita ne. Sai dai har yanzu ina son ganin Dr. Din ɗin nan da ake ta faɗa a asibitin nan. Da kansa ya ɗauke ni ya ɗora ni akan kujera, yana tsaye a gefe na har ɗakin mu, sannan ya je ya tura ni ya samu mutanen da ke ciki, wadda daga ƙannen mahaifina sai yayyensa, sai kuma ƙanin mamata, ga kuma abokanan arziki, sai kuma babanmu wadda yake zaune kan kujera saɓanin wasu da suke kan tabarma. Ina ji aka dinga gaisawa da dokta, sannan ya ce da babana zai bani ɗaki a kusa da na mamata zuwa kwana 2, ko taka kafar ba a buƙata na yi. An naɗe ta da wani uban bandeji, ga uwar auduga a ciki. Kai idan fa ka ganni a lokacin dole sai ka zata kariya ce ta na a kafata. Nan take babana ya amince, sannan ya faɗa musu cewa kwalba ce ta yi min mugun yanka, sannan kuma ta shiga cikin tsokar wadda sosai ne yankan. Yankan kuma yana da girma sosai. Ni kuma ina kallo ne, na kalli wannan na kalli wancan. Nan take aka haɗa ni da ƙannen mamata su biyu suka zauna tare da ni, banda kusan ɗakin gabaki ɗaya haka suka dawo bayan mu, domin su ma gabaki ɗaya za a kwantar da ni ɗin ne. A gefe guda kuwa tare aka kwance mana ɗinkin mu da ni da mamata, wadda zan iya cewa bayan kwanaki 7 kenan. Dr. Nura dai sai dai kawai mu ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, saboda kullum sai ya duba mu sau uku sau huɗu, wani lokaci ma har 11 dare za ka gan shi. Duk da dai zan iya cewa dama halayyar su ce tun ma kafin hakan ta faru. Dr. Nura ya ce a fara koya mini tafiya saboda kafata ta sake, don haka ne Ummu Kulsum ce ɗiyar Baba Mahadi, ita take koya mini tafiya, muke zagayawa a hankali ina dingisawa har zuwa ɗakin mamanmu. Sannan muka miƙe zuwa ƙarshen baranda zuwa ƙarshen ɗakin mu mu dawo. Ƙarfe 6:30 na yamma dokta ya shigo ɗakin nawa ya same ni zaune akan gadona da kofin shayi a hannuna, ko ɗan kwali babu a kaina. Yana shigowa ma na ja ɗan kwali na rufe gashin kaina wadda ya tarwatse baki ɗaya. Ya jikin naki ne? Jiki da sauƙi, da sauƙi doctor, sai dai har yanzu ba na iya taka kafar sosai. Dama zai za a yi haka ai, sai dai a hankali zaki dinga yi, dole za ta miki zafi, in kina daurewa za ta ware. To yaushe za a sallame mama kuma? Na tambaye shi. Muna cikin haka, muna sa ran nan da kwana 7 ko 5, shi ma dan an samu wannan matsala ne, amma tun da dai an yi haka da tuni an sallame ta. Na yi shiru tare da tunanin wata tambaya a raina, gashi ba zan iya yi masa ita ba. Ni zan tafi gida na samu na ɗan huta, na gaji da yawa. Sannu abin da nace da shi cikin tausayawa kenan. Yawa yawa umma, ya amsa mini. Ni fa mamaki mamaki kake bani, da aka yi mai kuma? Idan na ji kana mini magana mana, kana magana. Wannan ma kamawa ta yi, ke ma din mamaki kike bani ai. Ne kuma? To da nai me kenan? Dalili kin san ba magana nake yi ba amma kike min magana. Na ɗan yi murmushi. To ga shayi na ƙoshi, yanzu zan je gida ne ma na samu na ɗan ci abin da zan ci. Kawai na ce mishi, shi kuma ya zuwa tafi tare da min sallama. A cikin bacci na ne na ji kamar maganganu sama-sama, hakan ko aka yi. Tamkar na ɗauka mafarki nake, na tashi sosai na buɗe idanuna, sai dai ne da na tabbatar magana sai na buɗe idanuna a hankali sai na ga dokta je suna magana da mai jinya ta. Wannan abu ne bani mamaki, mamakin da ya sa ni na kasa magana. Sai da na waiga na kalle agogon saman tebur ɗin nan na gadon mai jinya, ƙarfe 1:04 ya nuna mini. Zan fara jero wa kaina tambayoyi, sai kawai na ji wani tunani ya faɗo mini na cewar na daina mamaki idan dai akan ganin dokta a wannan daren ne, tun da dama aikin da ya saba kenan in dai ba shi da lokaci. Wannan tunani ne yasa da nai kawai ne saurin sakin fuskata na tashi na zauna tare da ina so na yi magana. Hakan suka tashi murya ta tamkar menene wanda ya tashi daga bacci. Dokta, dawowa kai ne? Ya amsa mini da aiki ne ya taso mini da daddaren nan, shine kawai kika ga na dawo, yanzu na gama ne na biyo na duba mama da ke ɗin kuma. Na yi murmushi, na yi yar dabara na jawo zane rukuwata na lulluɓe jikina da shi saboda ina kallon kallon da na ga yana mini nan. Duk da dai na san rigar baccin da ke jikina mai duhu ce, riga da wando ne masu tsananin laushin gaske, amma na san kirjina zai iya fitowa kuma zai jawo hankalinsa har ya kalle ni, tunda dai Allah ya hore mini manya-manyan mama masu yawa, balle kuma a gansu a cikin rigar bacci ne bayyanar da siffar jikin ɗan adam. Girgiza kansa kawai ya ce sai da safe. Muka amsa masa, sannan ya yi gaba. Wai sai kawai sai na ji na kasa komawa bacci saboda tunanin Dr. Nura Hamsan man, saboda ni dai na kasa yadda da shi ne, na kasa kiran shi da wani sunan. Shin shi ma kuma ko doktan ne na yake buƙata? Oho, tambayar da ne wa kaina kenan. Lallai kam ina son dokta, amma shi kam dai ya kasa fitowa ya nuna mini zahirin abin da yake zuciyarsa ne, saboda shi in dai ta fuskarsa ne ba za ka taɓa fahimtar me yake zuciyarsa ba. Kamar yadda ake ce labarin zuciya tambayi fuska, to shi ba za a fahimta ba. Yana so baya so ba za ka gane ba. Shin so na yake ko kuwa kulawa ta mara lafiya ce da likitoci suke ba wa sauran mara lafiya, musamman ma waɗanda suka san aikinsu? Ai kuwa sai gashi har safe ba ni da tunani sai maganar shi. Yanda yake gudanar da harkokinsa cikin nutsuwa da kuma lallashin da yake mini nesa idan ya zo ya ganni ina kuka, murmushinsa kawai da sauran abubuwansu da suka yi da ya suke matuƙar burge ni ba kaɗan ba. Alhamdulillah, a nan da ka ƙarshen babi na biyu cikin littafi na ɗaya. Mu je zuwa babi na uku kuma babi na ƙarshe. Don haka nake cewa mu ƙarisa babi na ƙarshe a cikin littafi na ɗaya domin jin yadda za ta kaya a littafin sake Maryam Kabir Mashi, Mrs. Maryam Kabir Mashi. Wannan kenan babi na uku, babi na ƙarshe. Ya kama ranar Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 20 ga watan 6 2004, wato 20 ga watan Yuni ta shekara 2004, wacce ta zo daidai da kwanan mu 10 da sallamawa daga asibiti. Daga ni har mama babu wadda za ka iya cewa mun yi wani karya, mun yi waye, wai mun yi jinya kai. Amma gara ni dai da ita, tunda ni kam na fita fita fes fes kaɗan kuma ya rage mini na ƙarasa taka kafata da kyau. Dokta kuwa kullum sai ya zo ya gaishe da mama da kuma ni da safe da yamma tare da kuma dare wani lokaci ma haka har aka ƙarasa mata alluranta. Tun da muka da gida ma haka yake zuwa har a gida gama mata alluranta. Yau ma dai da yamma ya zo inda yau mama allura.
Sai na shiga na gaishe shi. A falon babanmu na same shi zaune a ƙasa tare da kofin ruwa a hannun shi wadda yake sha. Ina yin sallama gabana ya mugun faɗuwa, amma da na shiga na zauna nesa da shi tare da miƙa masa gaisuwa ta musamman. Ya tambaye ni ya kafata da kuma ya mai jiki. Na amsa masa da duk mun samu sauƙi. Matsowa ya sosai ga kafata. "To zo mu ga kafar naki." Ban ce masa komai ba, na matso tare da miƙa masa kafar. Ɗora hannunsa ya akan kafata wadda ya daidai da faduwar da gabana ya cikin saƙon ɗaya. Na zo ni mugun faduwar gaba. Kafa ta yi sauƙi, amma dai na faɗa miki kada ki dinga yawan sa ruwa a kafar nan ki ko? Na dai faɗa miki ba ma yin aiki din, ba ma aiki har yanzu. Ko wanka ma zan yi sai dai in ɗaura mata leda ko a kafar ɗin, gudun ma kada ruwan nan ya taɓa ta. Ka yi min faɗa. Ya sake kafar ɗin. "Kina tsoron faɗa ne? Ni ma ya bana so ka mini." Na ɗaga kai alamar e. Ya kalle ni, muka haɗa ido ne da shi, sai kawai ne saurin kau da ido na. Ummi ne ta shigo da gudu, ne sauri na jawo na ɗago kaina. "Anti, anti, anti." "Koma ki sallama, ki zo kuma ki gaida mutane tukunna." Ta koma da baya sannan ta dace sallama. Ina jin sa ya amsa mata sallamar, sannan ta tsuguna ta gaida shi. "Anti, dama ya Salim ne ya zo, yana ɗakin mama, ya ce in kira ki." Na sun koyar da kaina kafin na yi magana. Dr. Nura ya ce mata, "To shikenan, gani nan zuwa." Ta ce to, ta ruga a guje ta fita. Ya juyo da kallonsa gare ni. "Tashi ki je mana, nema tafiya zan yi dama. Na ga kiran ki ake, na kira ki ne domin na duba yadda kafar ki ta yi, kuma alhamdulillah." Ya miƙe tsaye, wadda hakan ya daidai da shigowar Salim. Cikin girmamawa da nutsuwa suka bai wa juna hannu suka gaisa. Salim ya ce, "Doctor, ya kafar tata ne?" "Da sauƙi sosai, amma duk da haka sai an ƙara mata allura saboda kafan ɗin yana buƙatar kula da kyau, ko da biyu ne, saboda na ga wajen ɗinkin ɗin yayi ja, ina zato yawan taka kafar da take yi ne ya kawo haka. To ni zan tafi sai bayan kwana 2. Haka zalika ku samu wannan allura a yi mata ko da sau biyu ne, sannan ni zan yi tafiya, ba zan dawo ba. Ta iya yiwuwa zan ɗauki wata 1 ko kuma wata 2." Nan take na ji jikina ya mugun sanyi, gaba na faɗi. Shin likita baya sona ne? Ni kaɗai nake ta haukar sansa? Ko yaushe kenan zai yi wannan tafiyar? In ji Salim. Kamar dai ya san abin da yake raina kenan ya tambaye shi, "Yaushe ne za ka yi tafiyar, likita?" "Gobe da asuba in Allah ya kai mu. Allah ya taimaka, Allah ya dawo da kai lafiya." Salim ya faɗi haka. Ni ma na amsa da amin a zuciyata. Sannan ya juyo ya kalle ni. "To Ummu Rumana, Allah ya ba ku lafiya ko duka, sai ki kiyaye da kyau da Allah." Na daga kaina kamar wata munafuka, shine kawai na amsa. Na miƙe a hankali na waigo na ce wa Salim ina zuwa. Na ɗan leka na ɗan taka wa doctor har mun isa bakin ƙofar gida, babu wanda ya magana. Har zai fita sai na ga ya tsaya tare da cire gilashin da ke fuskar sa, ya min shiru yana wasa da gilashin a hannunsa. Sannan na ji ya fara magana. "Insha Allahu ba zan wuce ɗaya ba, ki kula da kanki sosai dan Allah." Cikin wani yanayi ya mini magana kamar wacce zai yi kuka. Ni ma haka na ɗago kaina a wani yanayi, hakan kuwa daidai da ɗagowar kansa. Muna haɗa ido da shi, na sun koyar da kaina tare da saurin yin magana. "Sai ka dawo, Allah ya tsare ka, ya kiyaye hanya." Na ɗan yi shiru, amma dai na san kafin ka dawo na ji sauƙi sosai, kuma ko kuma in ce mun warke duka, kuma ba damuwa. Kulawar da kai mana kuma sai dai kawai in ce zan saka cikin addu'a, Allah ya taimaka maka a cikin duk lamuranka na alkhairi wadda ka sa a gaba. Nan ɗin ma dai ɗan murmushi da numfashi, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Kawai na ce, "Sai ka dawo ko, doctor?" Na juya na fara tafiya ina ɗingisa kafata mai ciwo, a tunanina zan jiya min magana, amma har sai da na kai ƙofar shiga gida ban ji ko gyaran muryarsa ba. Wannan abin kuwa ba ƙaramin ciwo mini ba, zai ne tamkar na sa kuka a wajen. Amma sai kawai ne wani tunani da cewa ni fa mace ce kuma yar gidan mutunci. Wannan tunani da na yi ne yasa na dake, amma duk da haka sai da na dafa ƙofar shiga gida sai na jiyo na kalle shi, yana tsaye yana kallo na. Da na ga yayi saurin mayar da gilashin hannunsa, na yi zaton wata magana zai yi mini, amma sai na ga kawai ya ɗaga mini hannu duka biyu. Hakan yasa yana mini alamar baibai. Na yi ƙoƙari kan tafiyar da nake. Shin haushi ne, wani mugun haushi ne ya kama ni, ko kuma takaici ne zan ji, ko kuma kunya? Ni ma dai ba zan iya baiwa kaina amsa ba, sai kawai ne wani abu wanda ya kasance shine wanda ban san lokacin da na harare shi ba na shige gida. Zingiruwa kawai yayi da bangon wurin saboda wani yanayi da ya shiga na tashin hankali da ya dirar mishi, kamar yadda ni ma dirar min a zuciyata. Lumshe idanuna na wadda manufata ko zan ji sanyi a zuciyata. Sama hankalina ya tafi akan tunanin me zan yi yanzu. Kwata-kwata na san ba zan iya tuno komai ba. Wata irin firgita ne cikin saƙon ɗaya kuwa ta sa na saurin buɗe idona. Dalilin haka ko shine da na ji hannu akan fuskata yana goge mini Ruwar da ya zubo mini a fuska ta, wato mai kama da hawaye, hawaye ne ma. Kunya ne ta kama ni sosai, ai kuwa ba kaɗan ba. Na kama yan kame-kame, sai da ya matso dab da ni sannan na ji ya yi magana. Kada ki ji komai, babu abin da zai faru idan na tafi. Ki yi tunani, Allah yana tare da ni, yana tare da ku. Ni ban isa na kula da ku ba yadda Allah zai kula da ku. Ni ban isa na kula da ku hakan din ba. Iyaka ta na taimaka muku ne da iya abin da Allah ya sanar da ni wanda ya bani dama. Da ya ɗan yi shiru tare da ja da baya, tsugunawa kawai na ga yana niyyar yi, sai kuma zai kama kafata mai ciwon wadda ta kusan warkewa. Saura kaɗan kawai ya ƙarasa tsugunawa, sai kawai sun ɓaci kafar nan tawa. Duk da dai dama na san dokta yana yi wa marasa lafiya haka, balle kuma yara ƙanana. Haka ne ma kullum idan ya zo inda nake asibiti sai ya sumbaci bayan hannuna ko goshina. Saboda haka ban ɗauka saboda so dokta yake mini haka ba, sai dai kawai kulawa da yake nuna mini. Na kwantar da hankalina, ina jin shi ya mai da kafata ya ajiye, sannan ya miƙe tsaye. Kin manta ana jiran ki a ciki ne, idan kika shiga ki ɗauko mini wayata wadda na manta ta tare da hankicin na, sai ki miƙo mini ita ta tagar falo saboda kafar ki ko. Ban ce masa komai ba, na raba ta gefen su zan wuce kawai ya yi saurin ja da baya. Ina isa ƙofar falon ɗin na tsaya, na goge fuskata gudun kada Salim ya gane wani abin da ke zuciyata. Ha, Salim, sannu da jira, muna ɗakin mama ne fa, likita na ƙara duba ta da kuma 'yan dokokin da ya saka mata. Ba dai har ya tafi ba? A'a, gashi nan dai ta taga, zan miƙa masa wayarsa. Ni ma ina na nuna masa ita zan miƙa. A'a, shikenan, zan nuna miki ne inda kika shigo, shigowar ki ɗin nan kenan na ganta. Na yi murmushi kawai na ɗauki wayar haɗe da hankicin na yau waje. Ina ɗaga labulen taga sai na ga doctor a tsaye, hannunsa ɗaya aljihunsa na wando, ɗaya kuma na shafa sumar kansa yana tunani, ya kama ya manta wani abu mai muhimmanci ko kuma yana hangen wani abu da tunanin da yake kenan. Kawai na taho wajensa, gashi likita, na faɗi haka ina mai ɗauke da murmushi wadda ni kaina ban san lokacin da na wannan murmushi ba. Murmushi ne mai ɗauke da ma'anoni da dama, ko na takaici ne, ko na so ne, ko na baƙin ciki ne, ni ma dai ban sani ba. Ya miƙo hannu ya karɓa, sai na ga sai na dawo ko, ya faɗi haka daidai lokacin da ya taku biyu zuwa uku. Ban ba shi amsa ba, ne ma na sake labulen kawai. Ƙoƙari ƙoƙari kam dai ni kaina na san na yi ƙoƙari. Na danna duk abin da ke cikin zuciyata da fuskata gudun kada Salim ya gane wani abin da ke tsakanina da likita har ya samu damar da zai wani abu. Ni kaina da na gaji da yanayin nan ɗin kawai, haka zalika na gaji da tunani da sake-saken da nake yi wadda zan yi na doctor da yadda za a yi na nuna mishi ya gane ina son shi har kuma ya aure ni. Ni dai na san ba zan iya zuwa na faɗa mishi wannan maganar da bakina ba har abada. Hawaye ne da suka cika mini idanuna suka ki ɗaukewa. Wannan dalili ne yasa wani tunani ya faɗo min nan take, shine kawai na tashi na yi alwala na kai kuka na ga Allah ya yaye min wannan masifar da na shiga, na san wadda bai ma san ina yi ba. Allah sarki. Duk da dai kafata ba lafiya, amma sai da na yi sallah raka'a huɗu, wacce biyun nan dole dai daga zaune na ƙarisa ta. Raka'ar farko Fatiha na karanta 10, yayin da raka'a ta biyu 20, ta uku 30, sai a ta hudun na yi 40. Haka na gama komai a ta hudun 40, sai kuma a zaman tahiya ne kafin na yi sallama na karanta kul huwallahu kafa 50. Amma dai an fi so a yi ta a cikin ruku'un ƙarshe, ba wai sai an taso ba, wato kafin zaman tahiya kenan za a yi kul huwallahu 50 ɗin. Amma idan hakan ya gagara, an amince maka ba laifi ka yi ta kafin ka yi tahiya wajen sallama, kafin kai sallama za a yi. Sannan za a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil shi ma cikin tarbi ɗaya, Fatiha kuma kafa huɗu. Za a yi wa Annabi salati iya abin da ya sawwaka ko kuma 100, sai a yi istighfari shi ma 100, sannan a jero sunayen Allah iya abin da ya gabata. In kuma so samu ne a kasu ga baki ɗayansu tare da yawa Allah kirari, sannan a roƙi duk abin da ake buƙata da kuma na jama'ar musulmai baki ɗaya, a rufe ta da Fatiha da salatin Annabi. Ana so a yi wannan addu'a na tsawon kwana 7 ga duk abin da kake buƙata na addu'arka, wadda insha Allah in ka yi wannan addu'a to buƙatar ka za ta biya ko ma menene. Haka zalika kuma da falalanta wadda an maka tanadi ranar gobe kiyama. To addu'an nan takaitacce kenan, sadaka ga duk wadda yayi kuma zan so abin sadaka yayi wa Annabi salati adadin abin da ya sauwaka. Ban kammala wannan sallah tawa ba sai ƙarfe 3 na dare, hakan kuwa lokacin da ya daidai da gyangyaɗin da nake yi kafin na tashi daga kan sallayata. Wannan ne yasa ina gamawa na haye gado, ni kaina na san ban yi minti 5 ba bacci ya ɗauke ni.
Da kaina kuwa na san ƙarya nake idan na ce bana tunanin doctor, amma na san komai da ya rage mini tun da dai haka na wuni in na kwana ban tuno shi ba. Haka zalika shi ma ba wai ina yi ba ne kan ba wai ina yi ne don ya aure ni ba, a'a, ina son ganin shi ne, sai don kawai abubuwan da suka faru a asibiti ne waɗanda har abada ba za su taɓa ɓace mini ba. Na samu a cikin kwanaki 48 kenan wadda na kasance ban ga ko da motar doctor ba, amma ko kaɗan ban ji wani damuwa ba kamar yadda nake damuwa a watannin baya da suka wuce. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da na yi wanda yake hakan ya tabbatar min da cewa addu'a ta ta karɓu. Dama kuma na yi ta ne akan Allah ya cire min son doctor a zuciyata idan har zaman shi a zuciyata ba alheri ba ne. Kafata dai a yanzu babu inda bata zuwa bana zuwa da ita, saboda zan iya cewa ma na warke kwata-kwata. Haka mamata yanzu haka ma mun koma makaranta an ci gaba da karatu yayin da na ci gaba da kai yara. Yau da ya kama ranar Asabar ce wadda zan iya cewa ranar hutu ce ta ma'aikata. A wannan ranar kuma ta zo mini da farin ciki ne saboda zuwan aminiya ta Hamsa'u Sagir, wacce muka yi karatu da ita. A halin yanzu tana karatu a Foli ta Kaduna. Bani da wata aminiya da ta wuce Hamsa'u. Wannan ne yasa muka yi hira har labarin doctor sai da na faɗa mata. Lokacin da na kai ƙarshe hawaye suka zubo min a kumatuna. Hamsa'u dai ta kama hannuna cikin nuna tausayawa, sannan ta fara magana cikin taushin murya da lallashi. Ruma, alamu dai ya nuna me zai hana ki faɗa masa cewar kina son shi? Tunda dai haka ne abin, ni fa a gani na dan kin faɗa mishi kina son shi ba wani abu ba ne. Duk shirmen da kike nan tunda bai sani ba aikin banza ne. To ina ma zan gan shi yanzu tunda ya tafiya? Idan ya dawo daga tafiyar na san zai zo wajen ki. Ai haba Hamsa'u, kina ganin mutumin nan, mutumin da ya san lambar wayar gidanmu, haka zalika yana da lambobin gidanmu, amma bai taɓa bugowa ya ce yana gaishe da ni ba, bare mamata, bayan kuma ya san ba mu da lafiya. Kina ganin yanda yana.